Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Zaid yake kiran Bilkisu yana, "Bilkisu, Bilkisu, ina kike?" Ya kuma kwala kiran, amma ina, tamkar komo mai yake yi. Tamkar komo mai yake yi, don yana kiran amma yana echoing back. Ƙara ƙarfafa muryarsa ya yi wurin kiran sunanta don ta jiyo shi. Daga mafakar ta ji kamar muryarsa ne ke yawo a kunnenta, don haka ta cire hannuwanta daga kunnen, tana daɗa natsuwa don ta tabbatar. Ai kuwa kuma jiyo sautin muryarsa ta yana kiranta. Ga wild animal ɗin nan yana kallonta, gashi tana son amsa kiran nasa, amma tana tsoron amsawa gudun kar abin ya komo ya yo kanta, don haka ta yi shiru, ga sanyi na shigarta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A haka suka kai rabin awa a wurin nan babu mafita. Ganin sanyi yana lahanta ta, sai ta yi shahada kawai ta miƙe tsaye. Daidai ya kirawo sunanta kuma, amma a wannan lokacin kusa da ita take jin muryar. Don haka ta rufe idanuwanta a hankali ta fara matsawa, shi ma dabban na matso ta, tana jin ya kuma kiran, kawai sai ta amsa da iya ƙarfinta, "I'm here." Jin haka sai ya ci gaba da matsowa toward the sound of her voice har ya zo dab, sai dai bai ganta ba, sai ya kuma kiran sunan. "Bilkisu, ina kike?" Ta kuma amsawa da "I'm here behind you." Ita kanta ba za ta iya cewa ga takaitacciyar ɓarayin da ta jiyo sautin muryarsa. Don haka yana daɗa matsowa animal ɗin na nufota, ita kuma ta ƙi buɗe idanuwan, tana dai shivering sosai. Yana neman ta ya rinƙa bin hanyar da ya jiyo echo ɗin muryarta, sai zurmawa daji yake yi. Daidai ya iso tsakiyar dajin, ya hango kamar dabbar zai ɗaga ƙafarsa. Ya hango kamar dabbar zai ɗaga ƙafarsa kenan, ya ji wani irin razanannen kururuwar dabbar, wanda kafin ya ƙifta ido ya buɗe bai hango dabbar ba kuma. Daɗa zaro idanuwansa ya yi, ya ga kamar mutum a kwance babu numfashi, sai ya dumfaro wurin cikin sauri-sauri, gudu-gudu, sakamakon hango hijabinta da ya yi a ƙasa, ita kuma tana kwance a gefe. Bai yi wata wata ba ya yi rushing zuwa gare ta directly da wani irin rhythmic motion ba tare da ya yi la'akari da hatsarin da ke wurin ba ko tsoron kar dabbar ya dawo ba. Yana isa gare ta ya fara yunƙurin janyo hijabin, yana kici-kicin saka mata, don zuwa lokacin shi kansa sanyin ya fara tsirga shi. Ba zai iya bari last night episode ya yi repeating kansa ba, don dama lallaɓa ta yake son yi in sun koma gida ta yi receiving intensive care. Ya kawo hannu zai saka mata hijabin kenan, ya jiyo wata arniyar dariya daga bayansa. Kasa saka mata hijabin yayi, ya shiga kokwanto ko dai ba a nan ya jiyo muryar ba. Yana a haka sai ya kuma jin amon muryar ana dai dariyar. Don haka ya juya cikin hanzari don son sanin me ke dariyar haka. Maza ne har bakwai masu siffar mashaya marasa tarbiyya, duk kusan a buge suke, sai dai ƙwara ɗaya da ke jin kansa kamar doki, wanda shi kaɗai ne riƙe da wata budurwa a gefensa, tana kuka tana turjewa, shi kuma yana dariyar mugunta. Fuskar ta sam bai fito sarari ba don duhu ya mamaye gurin. Sai kuka take tana sun gaji sosai, sai kuka take tana gunji sosai, take kukan tana gunji sosai take kuka kamar wacce za ta tsiyayar da hawayen idanuwanta. Daɗa riƙo ta ya kausasa muryarsa ya ce, "Kai ɗan birni ko? Kai wayayye ko? Kai mai son raba soyayya ta da yarinya ta ko? Ka min shigar kai tsaye, kana son yin gasa da ni ko? Na ce ba na son ta yi karatun zamani. Magana ta zauna, kawai ka zo ka juyar mata da ƙwaƙwalwa ko? Ga ka isasshe, ko ba haka ba ne? Eh, ya ne ban gane ba, kai min shiru, ba ka magana." Ya maganar ƙarshen yana wani yunƙuro mai kamar zai far mai. Sai ita yarinyar ta tsala ihu tana mai cewa, "Don Allah."
Don Allah a Amadan, kar ka mai komai, ba laifinsa ba ne, ni ce da laifi. Kar ka mai komai, wallahi zan ci gaba da bin umarninka, duk yadda kake so haka zan yi. Don Allah ka bar shi. Ɗagowa ya buɗe idanuwansa da kyau don son ganin mamallakiyar muryar, don kamar ya san mai muryar, bai sami damar ganin fuskarta ba, don wani tsawa da ya ji mai suna Mudan ɗin ya daka wa yarinyar. Kina son in halaka ki ne bayan na gama shafe labarin sa hala? Eh, kika kuma furta kalma ɗaya, za ki bi shi, kuma in kika tafi, ki ba shi albishirin cewa zan zo har nan in kuma halaka sa. A zafafe ya yi magana, ta san shi, ta san ko shi ɗin wane ne, kuma ta san abin da zai iya aikatawa. Don duk daɗewarka da mutum baka fi ƙarfin ya keta ma tsiyar shi ba, tsakaninka da shi. Iya ruwa fidda kai. Tsakaninka da shi iya ruwa fidda kai ne, in kuwa baka iya ba, to za ka zama abin wulaƙancinsa, don shi ba a mai gyara, ba a sa'insa da shi, abin da ya ce shi ne daidai. Bata kuma furta komai ba sai kuka, hakan ne daidai da farkawarta daga tsohuwar sumar da ta yi, wanda tana farfaɗowa ta ci karo da ƙartin mazan da ke ta faman layi. Za ta kurma ihu, ya ce cikin kausasshiyar murya, "Yauwa ga ɗayarsa, yauwa ga ɗayarsa nan, wato har da ke a matsayinki na mace kina yaƙi da soyayyar mu ko? Ni da yarinya ta, ko ba haka ba?" Ya faɗa yana mai wurga yarinyar zuwa ga sauran mazan, yana ce musu, "Ku riƙe min ita, ku rufe mata baki, kar ku bari ta buɗe bakinta, bare ta kubuce muku." Da sauri suka rirriƙe ta, tana ta turjewa, yadda ya faɗa haka suka yi da ita. Suka bar ta da zazzaro idanu waje, tana girgiza kai, shi kuma ya yi dariyar zalunci. Kina gani ko ‘yan mata na, zan halaka shi a gabanki, in kashe shi a gabanki, in wurga wa dabbobi namansa su ya galgala, tunda ya ƙoƙarin shigowa harkata ba tare da na ba shi gayyata ba. Kuka sosai take yi tana juya kai. Baby Doctor da tunda ta farfaɗo ta riski wani mugun halin da suka kuma faɗawa ciki, ta saka kuka. Duk da ta tsani rayuwarta from yesterday zuwa yanzu. Shi kuwa da tuntuni yake sauraron muryar da duk wasu abubuwan da ke faruwa, don haka yake ganin ya gaji da sauraron sa, don haka ya miƙe ya ce da shi, "Idan kai ɗan ta'adda ne, marar ilimi, marar hankali, baka isa ka lalata rayuwar kamilalliyar yarinya ba. Yarinyar da bata ji ba bata gani ba, ka gama ɗaura ta akan mummunar hanyar ka gurɓatacciya, kana son tursasa ta ta biye maka, ta biye wa sharuɗanka, don kawai tana yarinya wacce bata gama girman tantance daidai da akasinsa ba. Bari ka ji in faɗa maka, da mu da ita za mu bar wannan garin, za ta tafi can ta sami ingantacciyar rayuwa da ilimin addini haɗi da na zamani, don ta zama abin alfahari a garin nan, a duniya baki ɗaya. In ka so sai ka biyo ta can, ka yi abin da kake mafarkin kana iya yi, wawa mara tausayin mace. Kaiwa nan ya durƙusa don ɗauko hijabin Baby Doctor ya saka mata don su bar wurin, amma muryar Mudaɗi ne ya dakatar da shi. Bokan Turai ɗan birni. To ai da mai rai ake sha'ani a duniya ba matacce ba, sai kana da ran za ka ɗauke ta ku tafi taron. In ba ka numfashi kuwa kaga sai dai kai a ɗauke ka zuwa makwancinka, ko ba haka ba ne? Juyowa Dr. Zaid ya yi ya mai kallon wulaƙanci, though it is dark, but dan takaici ma tsaki kawai yayi ya ce, "In ka fasa baka cika Mudan ɗan daba ba, kuma ka sa a ranka daga nan zan tafi in ɗauko Asma'u mu tafi tare, sai ka biyo mu." Ya mai banza, dariyar basawa Mudan ya yi don ya lura shaf Dr. Zaid bai san da wa yake magana ba. Dole ne ma ya koyar da shi ladabi, ba ma ladabi kaɗai ba, aika shi zai yi inda ba a dawowa. Don haka ya ce, "Ma ni kake wa rashin kunya kake gaya wannan maganar son ranka ko?" Amsa ya bashi da "Eh, an maka, me za ka yi?" Dariya ya ce, "Zan maka komai, zan maka komai, har da wanda ban taɓa yi ba, kai zan maka, inda ni kake ina da ni kake yi, ina da ni kake yi." Juyawa ya yi ma ɗaya daga cikin yaran shi alama da ido, da sauri suka tafi cika mai umarnin shi, shi kuma ya ci gaba da lalubo hijabinta, ya yi nasarar gani ya miƙa mata. Duk ilahirin jikinta rawa yake yi, tana kuka mai taɓa zuciya. Suna zaman zaman su wannan matsalar ta zo musu, sai kuka take yi, ya ce da ita, "Tashi mu tafi gida, sanyi ya yi yawa." Ta bi umarninsa tana ɓarin jiki. Ai kuwa miƙewarta kenan, wanda ya daidai da wani direct sharp hit da ya sauka a lower occipital region ɗin Dr. Wanda ya daidai da wani direct sharp hit da ya sauka a lower occipital region ɗin Dr. Z, wanda ya tafi daidai medulla oblongata.
Leaking zuwa pons ɗinsa, wanda babu yadda za a yi a yi hitting mutum a wurin nan ba tare da ya sami temporal or permanent dysfunction ko permanent death ba, don wurare biyun nan su ne kusan mutum a jikin ɗan adam, saboda a nan sinadarin regulating bugun zuciya yake, numfashi, haɗiyar abu, amai, shaƙuwa, tari, atishawa, bacci da gudanar da numfashi. Daga nan zuwa nan duk sinadaran aiken waɗannan ayyukan na a cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam, wanda ƙwaƙwalwar kuma a rufe yake a kan ɗan adam, kuma waɗannan sinadaran na daidai ƙeyar ɗan adam, wato lower occipital region ɗin kenan, inda medulla oblongata da pons suke. Bugu ƙwaƙƙwara mai ƙarfi na iya illata waɗannan sinadaran, in kuwa suka sami matsala to rayuwar mutum kuma sai dai a sannu, ko da zai iya farfaɗowa ba kamar da ba, sai dai a yi bent ta. Jin intense pains a kansa ya sa ya tsaya cak, kanshi da kunnuwan shi na ringing mai ƙarar bugun da aka yi mai a kan nashi. Zazzaro idanuwa ta yi ta tsala ihu mai firgitarwa, kafin ta ankara ta ga an kuma kai mai wani stick ɗin a same region. Saka hannuwanta biyu ta yi a baki tana zazzaro idanu waje, jikinta na tsananta ɓari, sanyi ake yi, amma tsabagen firgita da ta yi da tsoro sai kawai ta zufa ya fara tsatstsafo mata ta ko'ina. Wannan budurwar ma haka ta tsala ihu a cikin abin da aka yi amfani da shi wurin rufe mata baki, tana fiddo idanuwa waje. Two hits ɗin bai mai ba, ya kuma kai mai one final painful hit a same place. Ya kuma kai masa one final painful hit a same place, wanda ya kasa resisting pains ɗin ya faɗi ƙasa reras, idanuwansa na ƙoƙarin rufewa. Fincikewa ta yi ta cire abin bakinta ta ƙwala mai kira da iya ƙarfinta. "Ɗan birni, kar ka tafi, don Allah ka tashi ka rama abin da ya maka, kar ka bar shi haka nan. Ban san ka da karaya ba, ka ji? Ka tashi." That was the last word he heard. Daga nan ya rufe idanuwansa, numfashinsa na ƙoƙarin barin jikinsa. Wani wawan tsalle ta daka ta faɗo daidai kansa tana kiran "Zaid, Zaid, Zaid." Ta ƙarasa tana mai fashewa da kuka. Tana jijjiga shi tana ci gaba da kiran sunan shi akan ya tashi, amma bai san tana yi ba. Ruɗu iya ruɗu ta shiga dan sam bata tuna da cewa wai akwai wani abu mai suna fainting attack ba. Dama an ce tsoro kala daban-daban ne, wani ya sha gaban wani. Ɗazu sumewa ta rinƙa yi babu iyaka akan haɗa ido da ta yi da wild animal ɗin nan. But yanzu da take witnessing murder attempt openly, ta kasa ko da rufe idanuwanta. "Zaid, please, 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 please don't do this to me. Don't do this to our family. Don't leave me all alone in this wicked world. I can't resist the hardship. Don Allah ka tashi, ka tashi mu bar wurin nan, ka tashi mu bar garin nan, Zaid. Prove to them that you are that strong. Dr. Zaid Mahir, the best doctor that deal with so many accident cases. Zaid, ka tashi mu bar wurin nan. I'm begging you, please wake up." Ta ci gaba da kukan tausayi wanda ita kaɗai ta san halin da take ciki. Tunda suke a rayuwarsu, abu makamancin wannan bai taɓa faruwa da su ba. Ba su taɓa jin abu mai kama da haka ya faru da kowane family member ɗinsu ba. Ko a mafarki, ba ta taɓa yin mafarkin wannan mummunan daren ba a rayuwarta. They were living a happy life, very sweet and comfortable, babu tsoro, amma zuwansu na garin cikin ƙauyen nan fargaba ne kala-kala ya rinƙa riskar su. Jiya ta faɗa a wata ƙaddarar, yau kuma ana son hallaka shi duk don saboda wannan outreach ɗin da suka zo yi, abin da ba su zai amfana ba, abin da saboda Allah suka so yin sa, abin da they did it with pure heart, amma ya yi backfiring masa ta wannan sigar. Tana kuka tana jijjiga shi, amma baya responding. Haka ta rinƙa kiran sunansa tana jijjiga shi. Budurwar da ke kukan ƙunci ne ta ce, "Ɗan birni, ka tashi, ina roƙonka da Allah da ka tashi, kar ka yi min haka, kar ka tafi ka bar ni da wannan mummunan azzalumin. Ka tashi ɗan birni don girman Allah." Da kuka ta ida magana. Wani irin mari ya kai wa kyakkyawar fuskar tata ya ce, "Oh, wato dama har da saka hannunki a cikin masu min yankan baya? Dama kina sane da duk wani shirinsa? Oh, na gane, ashe shiryawa kuka yi don a kashe ni. Ina tare da ke ina yaƙi a kanki, amma kina son ganin bayana? To bari ki ji in faɗa miki. Zuwa birni kike yi, bari ki ji.
In kwaɗayin zuwa birni kike yi, to babu inda za ki tafi. Muna nan ni da ke, kuma babu mahalukin da ya isa ya raba ni da ke. Ni da ke babu rabuwa, ko mutuwa ba za ta raba mu ba. Tare za mu rayu, mu kuma mutu tare, babu wanda ya isa ya shigo tsakanina da ke. Asma'u. Da isa da gadara ya kira sunan, wanda hakan ya sa Baby Doctor dakatawa na wasu lokutan. Ta ɗago, sai dai ba ta ganin komai sai dishi-dishin mutane, amma ba za ta iya cewa ga takamaiman mutanen ba. But jin sunan Asma'u da aka kira ya sa ta gane cewa Ma'ulu ce. Subhanallah, me zan gani? Ita ta kawo su nan? Dama ita ce take biye da su tun ɗazu ba ta sani ba, ita ta saka aka yi wa Zaid wannan abin? Duk ma kanta take yi wa waɗannan tambayoyi, don dama kamar ta so ta hango wani rickshaw na bin su a baya, kuma ta hangi mutane a ciki, sai ta ga mace mai kama da wacce ta sani, sai dai bata yi concluding ba, dama ita ce a rickshaw ɗin tare da mazan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta rinƙa nanatawa har dai ta ji an ja Asma'un da full force. Kafin ta sani wurin ya yi clearing, daga ita sai shi, duk sun bar dajin, ga duhu ga sautin dabbobi. Shiru ne ya ratsa wurin don bata san madogara ba, sai ta zame ta zauna daɓin tana ci gaba da jimamin abin da ya faru. Tana a haka for a long while, kawai sai ta kurma ihu, gaba ɗaya dajin ya amsa, ta kuma kurma wani ihu mai tafe da kuka, ta shiga jijjiga shi tana kiran sunansa. "Zaid, Zaid, Zaid, ka tashi, ka tashi mu bar dajin nan, please, ka daina min wannan taurin kan naka. Wake up, wake up, I beg you." Haka ta rinƙa kuka tana kiran sunansa. Ko ta tsoron kasurgumin dajin bata ji ba. Lokaci mai tsayi suka ɗauka a dajin nan babu haske, ga kukan dabbobi duk yana kuwa a dajin. Hawayen idanuwan nata ma ya daina tsiyayowa, sai ya zama kukan zuci kawai take yi, babu hawaye, kuma ba ta fitar da kukan waje. A haka da suke ta rasa ya za ta yi, ga shi nan kamar gawa a gabanta, babu alamun akwai rai tattare da shi, sai ta ga kamar ƙiftawar haske, da sauri ta bi hasken da idonta, still ta kuma ganin hasken, da sauri ta miƙe tana ɓarin baki wurin furta, "Help, help us." Gaba ɗaya strength ɗin ya ƙare, muryar ma ba sosai yake fita ba, sai ta ga hasken na daɗa nufo su, haka ta kuma cewa, "Ku taimake mu please, ku taimaka mana." Sai ku ga hasken nan na ta zuwa, a haka mutane babu adadi suka rinƙa kutsawa, tana daɗa ɗaga muryarta don su yi tracing ɗinta da kyau. Kawai sai ta ga haske ya dallara wurin, ga mutane nan da yawa kamar a mafarki. Sai a lokacin hawayen da ke maƙale a idonta suka fito, suka shiga tsiyayowa, tana fidda silent tears masu ɗumi. Yau a rayuwa ko an ce da ita za ta faɗo wannan mummunan dajin, ba za ta taɓa yarda ba, sai dai ta ce mafarkin mai faɗar haka ne, amma sai ga shi not in her dreams ba kuma well thought ba, reality, real picture ɗin komai akan idanuwanta. Ta yi witnessing irin waɗannan abubuwan, tabbas zai bar mata psychological trauma da ba lallai ba ne ya fitar mata a kai ba. Subhanallahi, me nake gani haka? Kamar wani elder daga cikin mutanen da suka shigo dajin ya furta haka, sai ta ɗago kai ta kalli mutumin wanda zai iya kaiwa 57 years a duniya. Ta kasa cewa komai, ta yi nuni da hannunta zuwa ga Dr. Zaid da ke kwance kamar matacce. Da sauri mutanen suka yi kansa suna salati, maza uku ne suka cicciɓe shi don jikin shi duk ya saki, ya yi wani irin nauyi. To dama banza da lada, shi ɗin ba mai madaidaicin jiki ba. He is ba mai madaidaicin jiki ba ne. He is huge, very tall and a way giant. A tsaye yake gadan-gadan, tsaye yake gadagam. Haka suka ɗaga shi ana haska hanya suka fita daga dajin. Aka lallaɓa ta tana gaba suna biye da ita. Kuka sosai take yi tana regretting zuwan su wannan outreach mai ɗumbin baƙin tarihi a kundin rayuwarsu. Da abubuwa da yawa ta bar dajin nan, na ɗaya shine ƙoƙarin kisan da mutan ya so yi wa Dr. Zaid, ga suspecting Asma'u da take yi da cewa ita ce ta nuna masu Mudan motarsu har suka far musu a dajin suka musu wannan aika-aikar. Abu na ƙarshe da ta bar dajin nan da shi shine thought ɗin mummunar sakayyar da Asma'u ta saka musu da shi, don ita ta saka da a ce bata nuna musu motarsu ba, da babu wanda zai yi tracing ɗinsu har su aikata musu wannan abin. Yarinyar da ta yi sanadiyar gyaruwar rayuwarta, ta ɗaura ta hanyar da ya kamata, yarinyar da Dr. Zaid Mahir ke mahaukacin ƙauna, duk saboda ita ya shiga wannan halin, duk saboda ita suka faɗa a wannan tarkon da aka ɗana musu, sannan a ce Sambiyal ce ta masu wannan abin. Final abin da yake yawo a kanta da zuciyarta shine ƙaƙƙarfar tsana mara misaltuwa Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.